Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoyana maza da mata, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Tibo Mai Zamani. Ina ƙara godiya a gare ku kasancewar ta'aziyyar da ake yi mini ta wannan ɗan uwa namu, wato Kamal Aboki, da Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Ba abin da za mu yi sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansa kuma ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Mun san ba komai ba ne bai sa Allah ya karɓe shi ba, saboda ya fi mu san shi. Saboda ya fi mu san shi yasa ya karɓe shi. To amma kuma sai dai akwai waɗansu da suke cece kuce aka wai duk wanda yake harkar fim Annabi baya tare da shi. Ku tuna fa an ce fa duk abin da za ka yi fa ka faɗi alkhairi ko ka shiru, ko ba haka ba ne ba? Duk abin da ya kasance ba alkhairi za ka faɗa ba, to kai shiru da bakinka ya fiye ma sauƙi. In kuma hurumin Allah za ka shiga, ka shiga. Ai ga duniyan nan dai ko ta ishi kowa riga da wando. Yawwa, kuma mu dai mun san mutum baya ba da wuta, baya ba da aljanna. Don haka ba za mu damu ba a kansa ko me zai faɗa. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗa. Ai ga ka ga duniyan nan, ko ba haka ba? In kuma kai an yi ma albishir da aljanna, sai ka faɗa mana mu ji. Muna sauraron ka, ka faɗa mana mu ji. Idan an yi maka albishir da aljanna kai kuma. Haba mutane, wai ya kuke mantawa da Allah ne? Ya kuke mantawa da Allah? Ina hankalinku da tunaninku yake tafiya? Ina hankalinku da tunaninku yake tafiya?